بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙararrawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
Idan da gaske ana yin wannan abun, an sa ni in sa takunkumi ne saboda kar in mutu, to me yasa ake kashe yan uwana ba a yi komai ba? Idan da gaske ne an rufe mana masallatai don kar mu mutu ne, to ya ake kashe mu aka yi shiru? Idan da gaske ne an rufe mana kasuwanni, an karya mana tattalin arziki don kar mu mutu ne, to don me ake kashe mu ba mu komai ba? Ina karantawa a wata jarida, sai aka ce mun wai wani gwamna daga cikin gwamnonin da jiharsa 'yan ta'adda suke yawo da makamai, wai ya haramta almajiranci. Almajiranci ce matsalarka? Ana kashe mutane a jiharka, shine wai kai akan almajirai zaka huce? Ka duba corona ɗin nan, duk an ƙara maganar akan almajirai saboda ba su da gata, an ɗauka masu suka kawo ciwon ƙasar nan. Almajiri ya kawo corona a Najeriya? Dan me za a matsa masa? Dan bai da gata. Dan me za a matsa masa? Dan shi dan arewa ne. Dan me za a matsa masa? Domin shi bahaushe ne. Dan me za a matsa masa? Domin an rena mu. Wallahi azim ba za mu yi shiru ba, wallahi ba za mu yi shiru ba. Idan ka rufe masallaci, muna da hanyoyin yin magana. Za mu shiga intanet mu faɗa wa duniya. Ba za mu iya yin shiru a yanayin da muke ciki, ana kashe mu kaman kiyashi, ba wanda zai yi magana. A nan wajen na taɓa faɗa, na ce wallahi kajin gonarsu ba kai saka musu irin wannan kisan ba. Ba gonar ɗan Najeriya da za ka je ka kashe kaji 200 haka kawai in ba kawo maka zabaniyawan Najeriya sun yi maganin ka ba. Amma ana ta kashe mu, ba wanda zai yi magana. Maganin ku ne ma kuma, ai ku ne da matsala. Ranar zaɓe duk ku haukace, ai wallahi jihadi ne, wallahi kiristoci za su ƙwace Najeriya. To shikenan, ba su ƙwace Najeriya ba, an barta a hannun wanda zai zauna ana kashe ku. Iya abin da za a yi an kashe mu, wai sai a ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai. Wani irin Allah wadai? An zaɓe shi don ya yi Allah wadai ne? An zaɓe shi don ya ɗau mataki ne. Idan ba zai iya ɗaukan mataki ba, come on.